Idan an hito an layi an jefa ƙuri'a, ina tabbatar maka cewa ƙarfe 10 duk wanda ya tsaya takara a APC ya faɗi. Duk wanda ka sani a ƙasar nan, duk wanda ka sani a ƙasar nan, kowane ne, har waɗanda ke APC in ba gindin magani suke ba, sun san halin da ake ciki. Ba tsaro, akwai yunwa, akwai rashin ilimi, akwai rashin tattalin arziki, akwai rashin kiwon lafiya, kai kusan komi ya lalace, ba ruwa, ba wuta. Misali yanzu in ka ɗauki Katsina, ana ta yin ko jiya wasu zo nan suna gama magana cewa ana akwai kilomita 1 wadda aka yi, kilomita 3 wadda aka yi biliyan 5 kaza kaza. Na ce ai ita shi talaka bai san biliyan ba, shi talaka hanya ya sani, an mashi hanya ko mina aka yi ta ina ruwan shi, shi bai san biliyan ɗin ba. Saboda haka wanda ya kashe biliyan 5 ya yi hanya, ka bar shi da hitowar rana da faɗuwarta. Amma shi talaka hanya aka yi mai, kuma ita yake so, kuma ita an yi. Amma kashe kuɗi wannan kuma wani abu ne na daban, sai a bar wanda ya kashe da shi da wanda ya shi da wanda ya bashi matsayin.
To kai ka gamsu da abin da aka yi kenan na aikin hanya misali?
Tsakanina da Allah ban gamsu ba. Idan aka yi maganar zaɓe da kuma yadda tsarin APC yake da kuma yadda ƙasar take da kuma yadda jam'iyyun siyasa suke, musamman na adawa, ina ganin ni na sha faɗin wannan, zan ci gaba da faɗi. Idan haka yadda ake yanzu za a ci gaba har a yi zaɓe, to ina ganin zaɓen baya da amfani.
Me yasa?
Domin duk mai hankali wanda ya san siyasa ya kuma bi tarihi na wannan gwamnati ya san cewa zaɓen an riga an gama. Don ina tabbatar maka, ko yaya za a yi zaɓe a Najeriya, ko kuma su wa za su shiga zaɓen a Najeriya, ɓata lokaci ne, domin an riga an yanke hukuncin abin za a yi kuma shi za a yi.
Amma distinguish, duk wannan gangami da ake, kowace jam'iyya na ƙoƙari, wasu na ƙaura zuwa wata jam'iyya, wasu na ƙaura, ba ka ganin alamu ne cewar za a yi zaɓen, amma kana magana an gama? Wani hujjoji ka dogara da su?
Duk inda za a je a ƙasar nan a shiga, an san cewa ita Najeriya ƙasa ce wadda doka ba ta aiki don ba a bin umarnin kotu. To in ka haka ne, duk wani ɗan siyasa da ya ce ma zai tsaya ma takara, hange yake cewa abun na yiwuwa, amma a zuciyar shi ya san cewa akwai matsala. A zuciyar shi ya san cewa akwai matsala. Matsalar nan kuma fili take, babu wani wanda zai iya ce ma babu ita in ba jam'iyyar APC shike ba. Don haka duk shirye-shiryen da ake yi, ana yin shi ne da tunanin cewa zaɓen zai yiwu. Amma ka bari daga yanzu zuwa lokacin za a yi zaɓen, za ka gane abin da na gaya ma ya tabbata gaskiya.
Kana tunanin ba za a hito a yi layi a kaɗa ƙuri'a ba kenan?
Idan an hito an layi an jefa ƙuri'a, ina tabbatar maka cewa ƙarfe 10 duk wanda ya tsaya takara a APC ya faɗi. Amma APC ke da gwamnati. APC nan kuma da ke gwamnati ita ce jam'iyyar da tsarinta shine ko a mutu ko a yi rai. Don haka idan kana da gwamnati, babu abin da ba ka iya yi, musamman a tsari irin wannan. Bari in baka misali, irin ce ma in ke ce maka cewa zaɓe bai da amfanin yi. Muna da hukumomi. Hukumomin nan suna nan. Kuma in ba da su ba, ko an ce ma an yi zaɓe, zaɓen banza aka yi. In ba damar ba su amince cewa Suna yi ma Najeriya aiki ba ne da 'yan Najeriya. A'a, in dai har yanzu suna nan akan suna ma jam'iyya mai mulki aiki da kuma shugabannin jam'iyya mai mulki. In ka ɗauki jami'an tsaro, jami'an tsaro dukkansu suna aljihun shugaban ƙasa. In ka ɗauki hukumar zaɓe, hukumar zaɓe dukkanta ta aljihun shugaban ƙasa. Idan ka ɗauki hukumar shari'a, dukkansu suna aljihun shugaban ƙasa. Idan ka ɗauki majalisar ƙasa, sun koma 'yan amshin shata na shugaban ƙasa. A hukumar da ke iya cewa no ma gwamnati don taimaki a talakawa ita ce ƙungiyar ƙwadago, ta koma aljihun shugaban ƙasa. To me ke amfanin zaɓe?
To kana ganin ko an yi za a ƙwace kenan misali?
Abin da aka ta yi kenan ai. In an yi, na sha faɗin cewa ga yadda aka taho zaɓe irin wanda aka yi 2019, wanda ya fito ƙuru-ƙuru, kowa ya fito ya ce Buhari yana da matsaloli irin nashi. Zaɓen 2023 kowa ya san abin da ya faru. Duk wata ƙa'ida za a gwada cewa Tinubu bai kamata ya tsakarar shugaban ƙasa ba, an fito ta ƙuru-ƙuru. Amma me ya faru? Da aka je kotu sai aka yanke shawarar cewa shi ne kuma shi ɗin ne. Saboda haka ko kun yi zaɓe, ko kun yi zaɓe, ƙarshe abin da zai faru shine a ƙare kotu. Misali, in an zo ranar zaɓe aka jefa ƙuri'a, a wurin jefa ƙuri'a za a tsaya kai da fata a jefa ƙuri'a, amma ana iya sayan ƙuri'u. Jami'an tsaro na nan zanne. Idan talakawa ko matasa suka jajirce cewa lalle sai an yi zaɓe, an yi zaɓen, a rumfar zaɓe ana iya cewa eh, wata jam'iyya ta ci zaɓe. A jami'an tsaro na nan, za a tai wurin collation a tabbatar muku cewa ga jam'iyyar ci zaɓe, amma jam'iyya mai mulki ita ci. Idan aka ce ita ci, dokar zaɓe ta hito ƙuru-ƙuru ta ce ba a faɗin sakamako sau biyu. Da an faɗi cewa wane ya ci zaɓe, to shi kenan an yanke wannan zaɓen ya ci, sai dai a ta yi kotu. In ka je kotu, wa za ka iske? Bari in baka misalin Katsina. Zaɓen sanata na Katsina Central, kowa ya san wanda ya ci shi, kowa ya sani. Amma da aka zo, gwamnati a lokacin ta tsaya kan cewa lallai announcement, aka yi announcement. Da aka yi, sai kawai aka tashi har faɗa aka yi. Amma shi shugaban hukumar zaɓe ce ba a announcement sau biyu, saboda haka sai dai a tai kotu. In ka tai kotu ka iska ba, kotun su ke da ita, su za su shiga abin da ta yi kuma ta yi.
To amma distinguish, wannan ba za a ce ku 'yan adawa tun yanzu gwiwa ku ta sanyi ba kenan?
A'a, a gwiwa ba sanyi ta yi ba. Gwiwa ƙara ƙwarin gwiwa a kai. Amma idan kana cikin bala'i, ka san bala'i kake ciki, kuma bai hana ka faɗi. Gaskiya in ta hito, ko kanka ta kama ka faɗa.
To menene makoma talaka kenan tunda ka haɗo da wannan sharuɗa, ko da an ci zaɓen jam'iyyar adawa ta ci za a iya ƙwacewa?
Makoma talaka shine talaka ya koyi cewa a'a. In talaka ya koyi cewa a'a, to ina ganin za a waye gari talaka na iya samu kanshi ‘yanci. Amma ina so in tabbatar maka ga halin da muke ciki yanzu, yadda aka sa mutane cikin akuba, cikin talauci, cikin yunwa, cikin rashin tsaro. To in za a jefa ƙuri'a, mun sha ganin wannan zaɓen. Mun yi zaɓe a Ƙanƙara, Faskari, a Sabuwa. Aka waye gari mun ɗauka cewa jam'iyyar APC ba za ta iya cin ƙuri'a 2,000 ba. Kuma haka aka yi. Amma daga ƙarfe 12 na rana, duk wanda ke jami'in gwamnati sai ya koma Faskari, Sabuwa, Ƙanƙara.
Aka riƙa sayan ƙuri'u ₦5,000, 10,000. Mace na iya ansar 500 ta jefa ƙuri'a, shekara 5 tana shan wuya, ta yarda da wannan. A kashe wutar ran nan dai. Wannan shine abin ƙwarar Najeriya. Saboda haka an kai ƙasai makura, an kai mu inda da an hidda 500 ka gani sai gaban kai faɗi.
To yanzu kana ganin da sun guji ƙasar nan na cikin matsalar tattalin arziki duk da ƙoƙarin da suke yi, suke ganin suna yi na sassauta al'amura?
A wannan in ka tambaye ni sai in maida ma tambaye. Yanzu kai da haka kake? Ita ce gaskiyar magana. Duk wanda ka sani a ƙasar nan, duk wanda ka sani a ƙasar nan kowane ne, har waɗanda ke APC in ba gindin magani suke ba, sun san halin da ake ciki. Ba tsaro, akwai yunwa, akwai rashin ilimi, akwai rashin tattalin arziki, akwai rashin kiwon lafiya, kai kusan komi ya lalace, ba ruwa ba wuta. To kuma in ka ce ko ana tunanin ko a gwamnati wani abu, a'a, wannan ai zahiri yake, kana ji a jikinka, ina ji a jikina, kowa na ji a jikin shi. Don haka ba wani abu ne sabo.
To amma ya za ka bayyana to munan matakin jihar Katsina yadda abubuwa ke tafiya?
Ba ni kan so in yi maganar jihar Katsina ba.
To me yasa?
Domin na san abubuwa da yawa. Abubuwan da na sani shine gwamnati ba jam'iyyata ba ce. Kuma duk abin zan faɗa a Katsina za a ɗauka cewa adawa ce.
To amma kuma tunda kana da mutanenka da sauransu, ai za su so su ji me zaka ce yadda kake kallon abubuwa ke tafiya.
Eh, ina kamar yadda na gaya maka shine ba zan so in magana Katsina ba. Dalili, akwai waɗanda suke cikin gwamnatin wanda sun sani, na sani, in mun yi magana za a ce adawa muka yi. Adawar da muke yi kuma ba adawa ba ce makamniya. Gwamnan Katsina ko gwamnatin Katsina na ƙoƙari irin nata. Iyaka ni abun zan ce, wato na ɗimauta da ban gane tana yi ko ba ta yi. Ma'ana ta shine na ɗimauta domin ba ni iya gane, wato ina kamar I'm confused.
Yadda abubuwan ke tafiya kenan?
Yauwa, ko ana abun kirki ko ba, idan ba ni ma duk ba ni ma magana gwamnatin Katsina, ba ni wannan magana. Ina zanne gidana, a siyasance, duk wanda yake siyasa a jihar Katsina yanzu, ka kalli shekaruna, duk wanda yake yin siyasa a jihar Katsina yanzu, duk kowace jam'iyya yake. To in mun zanna da shi, ‘yan kaɗan ne tsarana, kowa ƙanina ne. Saboda haka in ka tambaye ni in yi maganar gwamnatin tarayya zan yi, amma in ka tambaye ni in maganar gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin ƙannai da 'ya'ya, ina ganin in na yi wannan magana ba zan yi magana wadda za ta yi gwamnatin ba. To kuma ba zan yi maganar da za a zagi gwamnatin ba, don gwamnatin ƙannai ce da kila 'ya'ya.
Kamar kana kishin ta dai kenan misali.
Ba, a'a, ba ni kishin ba, ni PDP nake.
Eh, to amma kuma ka ce gwamnatin ƙanne da 'ya'ya, to kamar kana kishin ta kada ka faɗi, wani zai ce to amma duk da in gaskiya ta zo duk koma me zai faru, me zai hana a faɗi ta?
Shi za su abin da nake gaya ma kenan. A gwamnatin ƙannai ce da 'ya'ya, shi yasa na zama confused, ba zan iya ganewa ba.
To amma dai ko sun yi laifi, tunda gwamnatin ƙanne ce da 'ya'ya, za a rihewa ba za a faɗa ba.
A in sun yi laifi zahiri zan kuɗi.
Oh, to yanzu ba su yi laifi ba kenan?
A'a.
A da suke tafiya.
Laifin da suka yi ban fahimce shi ba, abin da suka yi na kirki ban fahimce shi ba, shi yasa na ce ma I'm confused.
Wato ka bari kawai a ta tafiya haka kenan.
Ni a wurina Katsina nake, ina nan zanne, amma ina son in tabbatar ma cewa in ka ga na fita gidana akwai wani abu dalili, akwai dalili. So abubuwan da ake yi, in har ana son in magana gwamnati, ni in ni ne, kamar misali ne na gaya mashi, na gaya ma misali, na ce inda ni ne kai, abu ɗaya ya kamata in yi a Katsina shine ya kasance Katsina akwai ruwa ko ina, akwai ruwa ko ina. Misali yanzu in ka ɗauki Katsina, ana ta yin, ko jiya sun zo nan suna gama magana cewa ana akwai kilomita 1 wadda aka yi, kilomita 3 wadda aka yi biliyan 5 kaza kaza. Na ce ai ita shi talaka bai san biliyan ba, shi talaka hanya ya sani, an mashi hanya ko mina aka yi ta ina ruwan shi, shi bai san biliyan ɗin ba. Saboda haka wanda ya kashe biliyan 5 ya yi hanya, ka bar shi da hitowar rana da faɗuwarta. Amma shi talaka hanya aka yi mai kuma ita yake so, kuma ita an yi. Amma kashe kuɗi wannan kuma wani abu ne na daban.
Sai a bar wanda ya kashe da shi da wanda ya shi da wanda ya bashi matsayin.
To kai ka gamsu da abin da aka kenan na aikin hanyar misali?
Tsakanina da Allah ban gamsu ba.
Kuɗin sun yawa?
A ban iya cewa kuɗin sun yawa don ban san ko gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne, sai ku 'yan jarida inda kun ba mu.
Eh, kamar shi gwamna a wurin ƙaddamar da aikin ya faɗi, ya ce sun ba da wannan aiki za a yi shi kan kuɗi naira biliyan 5 da miliyan 400, ya faɗi wannan.
To sai a bar gwamna da shi da wanda ya bashi mulki. Idan mutane ba su yarda da wannan kuɗin ba, sai su bashi da shi da wanda ya bashi mulki. Amma mu a wajen 'yan adawa yanzu, in zo in yi magana gwamnatin Katsina, in ka tambayi gwamnatin tarayya ba wanda ba zan iya condemning ba, saboda ita binta nake. Ina bin gwamnatin tarayya a hankali a hankali, duk abin da take ina gani, kamar yadda gaya maka, ba tsaro, ba wuta, ba ruwa, ba economy, ba komi, ba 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 ba.
To yanzu a nan jihar Katsina misali, kana ɗan adawa yanzu, baka buƙatar koko baka fata koko ba za ka neman ma jam'iyyar ka ta PDP mutane ba, tunda gwamnatin ƙanne ce da yayi da yaya? Kaga jam'iyyar ka ta PDP ta samu mulki misali da matakai daban-daban banda gwamna ma da 'yan majalisu.
A jam'iyyata ta PDP a yanzu halin da muke ciki, jam'iyyar PDP ta kasu gida biyu. Gida biyun nan, kai ka sani, ni na sani. To ni gida ɗaya nake. Don haka in yau ɗin nan aka yanke hukunci cewa gidan ɗaya shine ke jam'iyya, abun zan koma shine in koma gehe in bar siyasa.
Wanda bai kasance aka ba gidan ɓangaren gidanka ba kenan.
Ba Ɓangaren gidana ba ne ba.
Za ka bar siyasa?
Zan bar siyasa.
Gaba ɗaya?
Yes. Ai shekaru na 75. Duk ɗan siyasa da ke je Katsina, kamar na ga maka, duk wanda yake je kowace jam'iyya yake, kowace jam'iyya yake, in dai a Katsina yake, in mun zanna da shi wurin siyasa, shi ƙanina ne a siyasa, ƙanina ne a shekaru. So ina ganin ita siyasa kamar karatu take, ko ka barta ko ta barka. To ba zan yadda in zauna ba siyasa ta bar ni, sai da ni in barta. Jargaba, na yi shekaru da yawa ina siyasa. A jamhuriya ta biyu, lokacin Shagari, ina majalisar tarayyar Lagos. Kaga ba sai ka auna lokacin kai ba a yi ka wakila. To ina da majalisar tarayya a Lagos. Kuma a nan Katsina na zauna da 'yan siyasa kashi uku. Ka fahimce ni da wannan. Kashi uku. Akwai 'yan siyasa 'yan boko wanda sun kai ƙololuwa, kowa ya san su. Ka fahimta? Akwai 'yan siyasa 'yan kasuwa sun kai ƙololuwa, kowa ya san su. Akwai matasa 'yan siyasa sun kai ƙololuwa, kowa ya san su. Don koma maka baya. 'Yan siyasa manya wa'anda kowa ya san su. Akwai Alhaji Lawal Kaita. Akwai Iro Ɗan Musa. Akwai Musan Musawa. Akwai Garbaja. Akwai Hali Brother. Akwai Sani Zango. Wannan su ne 'yan boko waɗanda sun isa sun yi siyasa, duk na yi siyasa da su. Ka gane ko? Yau sauran Sani Zango ya rage. Amma ina son sanar da kai cewa duk kayan da su kayan su mutu, sai da kowa ya koma bai iya cire haƙo gidan shi an zo zaɓe.
Saboda lokaci.
Saboda lokaci. Ka fahimci wannan? In na dawo ga 'yan kasuwa waɗanda sa'i ke ce mace birgijin, su ne waɗanda 'yan kasuwa ne kawai. Ba ruwansu da magana, ba a cin gwamnati a ba su mukami, sai dai a ba su kwangila. Na farko Amadi Kurfi. An waye gari idan kana takarar kansila a Magaji Wando ko Tumburkai, in baka zo ga Alhaji Amadi ba, ci ka ci ba, ji ka ci ba ka ci. Akwai Alhaji Aminu Makera. Ka gane ko? Akwai Lado Ɗan Marke. Akwai Inusa Rimi. Akwai Inusa Jibiya.
Su 'yan kasuwa ne waɗanda ba ruwansu da maganar boko, a'a, amma duk abin da suka zanna suka yanke hukunci a ƙasai ya tabbata a jihar Katsina. Sai da ya kasance ba mai iya cin rumfa. Yau su ma sauran Aminu Maƙera kawai shi kaɗai ya rage. In ka dawo ga matasa, akwai Abdulkadir Ɗan Hauwa, akwai Ali Guguwa, akwai Ya'u Kaita, akwai Isu Akawun Mai, akwai Ɗanlami Mashasha, akwai Umar Margal. Wa'annan su ne matasa wa'anda 'yan kasuwa ne matasa wa'anda a lokacin suna ƙanana amma suna su miliyoyi ne. Sai da kowa ya kasance bai iya cin shi. Kaga lokaci ke canzawa. Yau su wannan malisahi ba wanda ya rage in ban ɗan Hauwa. Amma dukkansu kowane sai da kai ruwan haƙo gidan shi bai iya ci. Kaga siyasa ko ka barta ko ta barka. To alhamdulillah, duk abun da ya kamata yi a siyasa na yi shi. Ni kaɗai ne ɗan Najeriya ɗin da ya yi sakataren jam'iyyar PDP shekara 4 cir, ko yatsa ba wanda ya nuna mani, balle a kai ni ƙara kotu. Don haka ina jin siyasan nan na kai matsayin da in ban barta ba to za ta bar ni. To amma tunda ina cikin wannan halin, to zan tsaya saboda akwai wa'anda mutuncinsu sun shiga zaɓe, ya kamata a ce in tsaya a kai waji da ni. Amma in na kai wajen bai yiwuwa, to sai in watsa sai in koma gefe. Wannan shine matsayina a yanzu haka da nake magana da kai.